Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka mu farka. Muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 20 ga watan Zulƙada, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, cikin baka wacce ta yi daidai da 18 ga watan Mayu shekara ta 2025 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Lahadi, muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kai na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka mu farka fili ne da yake fashin baki kan siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma ƙasashen duniya, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Abubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka da kuma dukkan wani makirci da ake shirin ƙulla mana. To a yau dai babu lokacin kawo muku dukkan kanin shirin, sai dai Alhaji Abubakar ya kwane filin wajen yi mana fashin baki dangance da ƙalubalen da yake tunkaro ƙasashen Afirka a game da hare-haren 'yan ta'adda, kama daga abin da ya shafi ɓullar sababbin Boko Haram a Najeriya, hare-hare a jihohin Najeriya, harin da aka kai a ƙasar Burkina Faso, da kuma batun mayaƙan Alƙa'ida, tare da fashin baki kan suwaye suka ƙirƙiro su a wannan ƙarnin, batun ƙalubalen da yake fuskantar ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. Haka zalika akwai batun gwagwarmaya da mazan jiya suka yi domin tabbatar da haɗin kan ƙasashen Afirka, amma abin ya ci tara. Wannan darasi ne da ya kamata ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina su ɗauka don kar tarihi ya maimaita kansa. Akwai batun ziyarar Donald Trump idan muka gangara siyasar duniya, inda ya je zuwa Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa da suka haɗa da Saudiya, Qatar da Dubai. Wannan da ma wasu al'amura da dama Alhaji Abubakar ya taɓo a cikin filin Afirka mu farka, duk dai domin al'ummar Afirka mu farka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurara cikakken shirin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Fashin baƙin siyasar AES da ta duniya daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 20 na wata na Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 18 na Mai 2025. Muna bisa kan hili na Afirka mu farka, wanda kowace Lahadi in Allah ya sa muna cikin masu rai kuma mun samu dama, sai mu huto mu yi fashin baki na abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a za yi magana a game da siyasa ta gida kuma da ta waje. Abin da ya shahi siyasa ta gida shine wannan hare-hare da muke gani na ta'addanci yanzu da yake yawaita a cikin waɗannan ƙasashe namu, musamman Najeriya da Niger da Burkina Faso da ƙasashen AES ne, yanda 'yan ta'adda suna ta hare-hare. To kuma hallo in muka ƙetara shi ma akwai wannan ziyara ta Donald Trump da ya yi a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa, da abin da ta ƙumsa. To kenan wannan za a yi fashin baƙi ne na siyasa. Kenan ababe ne za a tattaɓa waɗanda waɗansu matsalolin kuma za su iya shigowa, tunda shi wannan fashin baki in ka fara shi baka san ba kuma gurin tsayawa, shi yasa wata ran kuke ga ya ɗauki awa ɗaya. To insha Allahu mu dawo abin da ya faru a Najeriya satin wancan da ya gabata, da muka gani yadda aka kai hari a wata runduna ta sojoji a garin Maiduguri, inda aka kashe sojoji a can, kuma hallo su ma sojojin sun kashe daga cikin 'yan Boko Haram kin. Boko Haram kenan tana tasowa da ƙarfi. Yanzu al'amarin na Boko Haram iya ƙara hare-haren nasu iya ƙara yawota ne. Kuma yanzu an nuna cewa suna amfani yanzu da drones wanda suke na Ukrainian drones ne suke aiki da su. To wannan Ukraine ta shigo dama yanzu cikin wannan sansani na Afirka saboda mi? Saboda Rasha. Saboda tana yaƙi da Rasha. To kuma hallo akwai waɗanda suke alaƙa da Rasha, to kuma waɗannan su ne suke so su ma su shigo su gani su ma a nan dai sun taka wata rawa. Tunda yanzu Afirkan ana so ne a sake mata yanayi, ku gane, shi yasa muke cewa Afirka mu farka. Amma 'yan Afirka sun gaza haɗa kansu guri guda su tunkari wannan ƙalubale da yake fuskanto ƙasashensu na Afirka. Wannan boundaries da aka yi tun lokacin da aka yi conference ta Berlin, ko ita ce ake cewa Berlin Conferences, wadda aka yi ta 1884 zuwa 1885, ita ce ake cema wannan Berlin Conferences, ko a ce Conference de Berlin, wadda aka yi ta 1884 1885, shekara guda suka ɗauka suna rarraba ƙasashe na Afirka, yanda inda za su je Faranshi ta ce ga gurinta, wannan Ingila ce ga gurinta, waɗansu Spanish shine Spain da Italiya da sauransu, duka suka kakkasa ƙasashe na Afirka. To yanzu waɗansu suna gani wannan hili da aka ba su yayi yawa, to kenan ya kamata a samu a rarraba su. To ta ga wata hanya za a biyo? To shine kenan yanzu kuma ake ta irin waɗannan sauye-sauyen, waɗanda yanzu kun ga Sudan yadda aka kakkasa ta, aka yi Sudan ta Kudu, kuma yanzu bayan Sudan ta Kudu yanzu gashi nan kuma hallo an je kuma a cikin Sudan kin an raba, yanzu gwamnati guda biyu akwai. Libya an shigo ita ma an tarwatsa ta, babu shugaban ƙasa a Libya, prime minister ne. Kuma a Libya ma a yanzu kwanakin wannan da suka huce an kashe wani, ko kilikili ake ce mishi ko kilkili ake ce mishi ne, an kashe shi, shi ma wani babba ne wanda shi ma iya da rundunar shi ta mayaƙan shi da sauransu. To ga ababe nan dai ga sanan suna ta faruwa. Yanzu in ka ɗauka a cikin Sahel, ga matsala ta Mali da ita da Algeria, wanda su ma waɗannan bugaje guri ne ake so a ba su Turawa, musamman Faranshi da ita da Algeria su suke manakisa a nan, ana so a raba Mali gida biyu. To yanzu gashi nan a cikin Sahel kuna gani hare-hare da ake kaiwa. Ibrahim Traore ya tahi gata da suna Moscow, wanda shugaba Putin ya gayyace shi, wanda har an bashi kariya ya tafi can ya dawo. Iya dawowa gida, me ya isko da shi? Washe garin da ya tashi sai ya tashi da babban hari da aka kai a Jibo a nan Burkina Faso. Wannan ana mishi jan kunne ne, kai ba kamar taurin kai gare ka ba, ka tafi can gurin Putin kai kaza kaza ko. To muna ai ba bari ba za su yi. Gaya muku nake, mu mu kama jikinmu, in hal mu ba mu kama jikinmu ba, abin da suka yi niyyar nan su aikata sai sun aikata shi. Tunda baki sun ɗauke shi dabba, amma bakajen bisu ganewa wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan ƙasa kaza ne. Da kafin a zo a yi wannan bond risking muna zaman mu ne lahiya na empire. Shine matsalar gashi da suna babban wannan kin rashin sa albaki da ya haɗu da shi da nasara. To kuma dama haka Allah ya ce duniyar dama za a caccakuɗa ta ne dan a jarabce ku ne, ku kasance fitina a tsakaninku da juna. To wannan shine abin da yake faruwa. To kun ga yanzu yanayi ne kwata-kwata na Afirka suke so su saki. Kuma shi wannan ta'addanci da wanda ake gani na soni Boko Haram da soni wane ne, wanda duka za mu koma in mun je bisa kan iya da alaka da maganar ta shi tahiyar Trump, wannan Gabas ta Tsakiyar da sauransu, da duka ababen da suke faruwa wanda ya kamata mu yi la'akari da su. Saboda in kana fashin baki na siyasa duka sai ka ɗauko abin da ke faruwa a duniya, saboda duka suna da alaka da juna. Abin da yake faruwa a nan ƙasashenmu na Amerika, daga nan ne ake dokokin da sauransu, duk wani makirci da ka sani na duniya to daga nan ne ake kukkulla su da sauransu, kuma hallo a kai su waɗannan ƙasashe, tunda Amerika kamar ita ce take ikon duniya. To kuma bayan yaƙin duniya na farko akwai ababe da aka yi accord da aka yi signing.
To yaƙin duniya na farko shi ya ba da aka yi sauran ƙasashe na Larabawa, wanda lokacin da Ottoman Empire ya faɗi, shine a lokacin nan aka yi wani agreement wanda na muku fashin baki a game da shi, wanda ake cewa Sykes-Picot Agreement. To wannan shi Sykes-Picot kin nan accord, ko wannan accord kin na Sykes da Picot, na gaya muku wane ne Sykes, waye Picot. Kan mu dawo wannan na fashin bakin wannan da jimawa wanda suke bibiya ta. Saboda in nace zan riƙa dawowa bisa kan ababen nan kuma kullun za mu huce awa ɗaya, to ni kuma ban so a huce awa ɗaya. Awa ɗaya ma yayi yawa, in an samu minti 50 ma ya isa. To don haka kenan kun gani yanzu abin da ya faru tsakanin Pakistan da India, wannan su kuma suna ƙarƙashin Sykes-Picot Agreement, shi ma ana so a ɗan gyaggyara shi. Ababe ne duka da suka faru can baya, sai ka koma baya, sai ka koma tarihi. In baka san history ba, ba za ka iya yin geopolitical analysis, ba za ka iya shi, ba za ka iya ba, sai ka san history, abin da ya faru a can. Yanzu abin da ke faruwa na su Boko Haram da su wane ne, shi ma sai ka koma baya, ko a cikin aƙidodi na addini da aka yi da nake gaya muku. To amma waɗanda bisu gane yanzu daga an kawo bisa kan aƙidodi na addini, mutanenmu da yake da yawa kuma su ma wankin kwakwalen nan na bautar aƙidar da ake bisu ganewa. Ai Boko Haram ba daga sama ba suka faɗo, akwai uwayen gidansu, ya aka yi suka wayi gari da wannan aƙidar akwai. To in baka san daga ina matsalar ta huto ba, ya za ku yaƙe ta? Ba za ku iya ba. Yaƙi da bindiga za ku kashe kanku ne. Ɗan Afirka so ne ake duk ku ƙare da junanku. Nasara bai kai ba sai ya zo ya kashe bakin mutum. Bakin mutum mu da kanmu ne za mu kashe junanmu. To shine wataran ko kana ma abin, wataran abin sai ka yi découragé in dai bisa kan baki ne kake. Duk wani combat da za ka yi, duk wani lutte da za ka yi, duk wata gwagwarmaya da za ka yi, in dai dan baki ne da za ka yi, in baka yi ba sa'a bakin shi zai kashe kama. Kai da kake gwagwarmaya ka huddo shi daga cikin matsalar da yake, shi kuma iya jin haushinka. A nan a cikin comment ba za ka ga ba har wani ma ya zage ka. Akwai wanda suke bibiya, akwai wanda shi wani kullun shi ba abin da yake kawai zagi ne. Za ka ga wani dogon shahi iya ta zage zagen shi. Eh, kai ka je ka kula da ƙasar ka mana. To kun ga tuni abin da aka samu a kwakwalen mu, wai dan Niger da dan Nigeria ba ɗaya ba ne. Na yi magana Adami, na yi magana bisa kan Najeriya ko malaman Najeriya ko wani Najeriya kaza kaza kaza. To kun gani tuni sun raba mu, divide to conquer. To tun da aka zo wannan da aka yi boundaries kin nan na banza da wofi, ba wani abu ba. Yanzu ka je Niger da Najeriya, boundaries kin me akwai? Ka zo Kwangwalan mana, ka zo Mai Mujiya ka gani ina kasan ina ne Niger, ina ne Najeriya, wanda babu komai tsakanin su. Wani gidan shi iya Niger, shagon shi iya Najeriya, gidan shi iya Nigeria, shagon shi iya Niger. Haka ne fa ake. Da suka zo ma boundaries kin ma da suka ce sun yi shi, to amma sun sa ma mutane a kwakwalansu. Kaga mutane sun je sun yi boko, dokta dokta dokta, amma ba su gane komai. Ababe ga su nan. To wannan ƙalubale da ke fuskantar bakin mutum, kawai sai dai mu ce kawai Allah ka sauƙi dai kwa. To wannan tsari ne da suka yi ba yau ba. To kuma yanzu suna zauwa suna sake tsarin ne sannu sannu. Bayan yaƙin duniya na biyu da aka yi kuma hallo shi ma aka yi wannan gashir suna wannan itakin na Israel and 1948 Israel da aka yi ta, kuma ita ma ta ƙara sauya yanayi na siyasa ta duniya da ita Middle East king, ita ce Gabas ta Tsakiya. To yanzu mu dawo a bisa kan harka ta Boko Haram. Boko Haram, in kun tuna daman Boko Haram, na gaya muku in su 'yan Najeriya ba su tashi ba suna wasa da wannan al'amarin, Boko Haram sai sun kafa dola a nan Najeriya. Yanda kuka ga Julani, ai victoire ce irin ta 'yan Boko Haram. Julani ya zama shugaban ƙasa a Syria. In 'yan Najeriya ba su tashi ba suka sake politics kinsu, suka sake siyasar su, Boko Haram ta kafa siyasa yanda Julani aka tarye shi. Kun gani iya yawo shine Paris, shine yanzu tare da Trump a gace da suna a Saudi Arabia, tare da wannan yaron dan mai jiran gadon sarauta na Saudi Arabia, MBS. Kun gani mi na gaya muku? Na ce muku Laraba da su da Turawa da Amurka tare suke aiki, kashe mu raba suke yi a bisa kan harka ta ta'addanci, su suka kirkiro shi. Na ka muku tushe na ta'addanci na wannan karni da muke, tun daga lokacin da akwai operation wanda ake ce ma Operation Cyclone. To wannan Operation Cyclone kin ita ce ta haifar da Alka'ida. Duk wanda suke bibiya ta fashin baki na, ita ta haifar da Alka'ida a 1980. Bayan lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo, to a lokacin nan su kuma da Laraba Saudi Arabia da waɗanda suke waɗannan 'yan Laraba nan suka halhaɗu da Amerika da Isra'ila da sauransu, aka je aka samu dan yaƙi Soviet a Afghanistan. To a lokacin nan ne aka yi shi wannan Operation Cyclone kin wannan da ake cewa, shi kuma na CIA ne, su suka kafa shi. Shi Usama bin Laden ai a agent kinsu ne.
Ya yi karatu a nan Amerika. Lokacin da aka yi wannan hari aka kai a nan, yallan gidan shi da daren aka hudda su. Wanda a nan Amerika kowa san wannan ababe, ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. To amma yan Afirka duka ba su gane wannan, ina ma suka fito. To daga nan aka yi, aka fara. To hal aka zo aka yi su ISIS kin, daga baya aka zo wanda kuma hallo aƙida ce wadda aka karantar da su wa'ansu, aka ba su fatawal wannan suka ɗauka suka zo. Yanzu shi jiyan a shekaran jiya ba kun ga wani dan Boko Haram da ya fito ba, ya ce za su kai hari, za su kai Nigeria, za su shahi da ita, za su kai Niger, za su kai Chadi. Wannan abin da suka ce za su yi, su da gaske ne suke, ba wasa ba suke yi. Dololi za su gani suke duka wani wanda ba irin su ba yake da aƙida su kafiri ne. An ba su wannan fatawal. Fatawa kuma in aka baka ita, aƙida in ta nuna a zuciyarka, wuyar huta gare ta, gani kake in ka mutu aljanna zaka. To ƙalubale ne ga malamai na addini. Ina malamai na addini da suke tasowa suna kalubalantar irin wannan, suna wa'azi a bisa kanshi? Amma ka ɗauka yanzu duk yawancin malaman mu sai hayaniya bisa kan makabula, bisa kan wannan malami ya kare wannan malami, wannan ya kare wannan, hayaniyar kawai da ake yi. Ba abin da ake yi na yanda za a tunkari wannan musiba da take tunkaro mu ta ta'addanci. Ɗaya ku malamai a Najeriya zaka samu wanda suke magana a game da wannan, kamar Murtala Bello Asada, sai wataran Bello Yabo a farsu, babu waɗansu, dukansu babu ruwansu. Malaman sun koma 'yan siyasa, sun koma 'yan kaza, sun koma 'yan kaza, kuma kullum za su riƙa muku da'awa ce ta sunna, a da'awan mu ta sunna, a wanan mu na sunna, duk ƙarya ce. Kuma wannan haraka ta Boko Haram ba ta sha musu kai ba. Sai sun wayi gari radda Boko Haram suka cinye Najeriya, su za su fara yankawa. Duk waɗannan malaman za su yanka da fara kafin su fara yanka wani ɗan gwamnati ko wani. Saboda duk wanda ba irin aƙidar da gare su ba yake, suna ɗaukan ka kafiri ne. Ai kun ji abin da ya faɗi ai shi ɗan Boko Haram kin, kamar irin na Shekau. Abin da suka faɗi kenan. Za su ɗauka ku duk da kuke bin wannan gwamnati ko wani, suka ce talakawa ma da muke kashe su ai sun yi amanna da abin. Suna kashe talakawa ne kafin su yi ƙarfi su je su yanda Julani yayi. Julani shekara nawa suka yi suna neman su zo Siriya? Yanzu ba sun zo Siriya ba? Yanzu ba da help kin Amurka ba da Saudi Arabia? Me yasa Saudi Arabia ita ta haɗa Julani da shi da Trump? Ba dan suna kashe mu raba ba ne. To yanda kuka ga sun yi a Siriya, in ba mu yi hankali ba, wayannan ƙasashe na Afirka, da wanda suka ɗauko na bandit da wanda suka ɗauko na Boko Haram, ai duk dan su rarraba Afirka ne, su sace arzikin Afirka. 'Yan Afirka kuma ba za su haɗa kansu ba. Za a yi amfani da ƙungiyoyi na Afirka kamar sai dai yawokin, kamar gashi da suna African Union, za a yi amfani da su wanda ba su da amfani ko guda. Ba mu da waɗansu wanda za a ce a Afirka ga su yanzu leader wanda za a ce masu kishin Afirka, irin mazajen jiya waɗanda suka yi cera, waɗanda suka tashi bayan an yi independence suka ce za su hudo Afirka cikin kangi na wahala, kamar irin su Yakubu Gowon. Har a yanzu ina jinjina ma Yakubu Gowon, wanda ba wai ba a mishi irin a bashi karrama shi da ya kamata, yanda ya yi ya haɗa kan Najeriya aka so a yaƙi. Babu duk ƙasashen wani suru wanda su ina su ina gaza suka yi da suka ɓaɓɓarke, amma Yakubu Gowon haka aka so a raba Najeriya. In ba dan shi ba da Allah ya kare, Allah ya sa shi Yakubu Gowon ya yi tsayin tsayin daka, Najeriya da ba haka ba take a yau. To amma yanzu aka ji an mance ma da Yakubu Gowon, ko dan ba musulmi ba ne, ba a mishi adalci ba a bisa kan abin da in ka hudda mini su Sardaunan Sakwato, ka hudda su Abubakar Tafawa Balewa, su Akintola, su Awolowo, waɗanda su suka taimaka a game da Najeriya har ta samu independence, aka samu kuɗi na Najeriya. Yakubu Gowon shi ya huddo kuɗin Najeriya. Yakubu Gowon shi ya maida man Najeriya ya nationalizing kin shi. 'Yan Najeriya nake kuɗi ma wannan. Wanda wata ran ana fashin bakin ya ce a kai baka kula da ƙasarka kaza kaza. To kun ga kwakwalen 'yan Afirka kenan. Ni wannan Afirka mu farka nace, ba Niger mu farka ba ko AES mu farka, duka 'yan Afirka nake ma magana. Eh, akwai wanda nake gani a cikin comment, wani iya nan wani jahili wanda kullun shi baya da aiki sai zagi sai zagi, dan Najeriya ne. Kai ka kula da ƙasar kaman ka damu Tinubu, kana kada ka damu waye, kun ce Algeria ta muku kaza, ku kullun kuna nan sai dai ku zargi wani ya muku kaza, wani ya muku kaza, haka kullun yake zage zagen shi. To Allah shiri irin wa'annan. To wa'annan kwakwalen an wanke kwakwalen ne. To ya za ka yi? Akwai su iri irin su, wai an taba malaman sa, an taba waye malaman su, tsaya nan su kasu tunkari wa'azi wanda za a waye ma mutane kai a game da aƙidar wannan ta Boko Haram. Su tsaya su je su ta wa'azin mata, da Awal mata, da Awal wane ne, wa'azin ƙasa, wa'azin wane ne. Radda Boko Haram suka yi ƙarfi, su za su fara yankawa malaman wannan ko wayannan malaman.
Waɗanda suke duniya ce suka sa a gabansu. Wannan mu muna cewa ku farka ne, ku farka ne, kuma wata ran za ku ce mun haɗi muku. Mutane su tsaya su yi barci. Kun ga Jolani dai a Syria yanda ya zo yi iko, yanzu shine shugaban ƙasar Syria. A can da baya America ta sa miliyan 10 aka sa a bisa kan kanshi. 10 million bounty on his head. Aka sa 10 million sur sa tête. Aka ce duk wanda ya ka kanshi za a bashi miliyan 10 na dala. Miliyan 10 na dala, kun san naira nawa ne? Ha? To, kun san ya kusa biliyan na naira wanda aka sa a bisa kan shi Julani, aka ce dan ta'adda ne, dan alka'ida ne. To a yau kuma aka ce a'a, yanzu ba a ce mishi Aljulani ma. Har malaman namu ma yanzu da kake ji suna da suna fashin bakin suna Muhammad Al-Sharaha, Al-Sharaha, Muhammad Al-Sharaha. Yanzu an maida shi Muhammad Al-Sharaha. Shi kuma an bar an wannan sunan nashi na geriye na dan ta'adda shine Aljulani, wanda ya huto daga garin Golan, shine ake cewa Al-Golani ko Aljolani, ai Golan, Golan Height. To wannan shi dan wannan region kin ne, shi yasa ake ce mishi Aljolani ko Algolani. To amma yanzu an fasa ce mai Algolani fa, yanzu an ce kuma ba dan ta'adda ba ne, ya zama quelqu'un qui civilisé. Da can sai yan barbar, yanzu gemun nashi ma ya sa mishi mai, ya dan gyaggyara shi. Ina sunna take? Sunna an maida ta, an mata styling. Ya sha vest da cravat, shine dan les officines occidentaux. Ya tahi nan, ya tahi can, ya tahi kaza kaza kaza. To gashi nan ko ina il pénètre là où il veut. Dans les officines occidentales, ko ina iya tahiya, ya shiga can, ya shiga nan, ya fita nan, haka ne. Shine a Paris Macron ya receiving kin shi. Macron ya kambama shi, ya ce ai mutumin kirki ne, babu zancen alka'ida yanzu a saman kanshi tunda nasu ne, tare suke aiki. To me zai ɓoye muku a yanzu? Manahucin karar gashi ya huto, amma har yanzu akwai 'yan Afirka wanda ba su gane ba suwa suka kirkiro ta'addanci. Suwa suka kirkiro ta'addanci na wannan karni. Na kawo muku tarihin ta'addancin daga ina ya fito. Wannan operation kin Cyclone na gaya muku daga nan ne aka kirkiro alka'ida. Kuma wannan shine imperialist suke tafiya da ita. Yanzu movement kin da kuke gani a IAS da wani wane ne da Nigeria da duka waɗannan ƙasashe da ake hare-hare iya cikin wannan agenda kin su. Kuma bature shi ya yi baki haƙuri, in yayi haƙuri duk abin da ya sa ma gaba sai ya ci gurin shi, saboda shi baya gaugawa. Mu kuma baƙaƙe gaugawa gare mu, kowa gaugawa gare shi, kowa so ke yanzu ya ci ya sha ya ƙoshi ya katan tumbi, shikenan a ce mai kuɗi ne mai kaza. Kowa baki shi da aka ce ventre plein nègre content. Haka ne nasare ce, haka nasare ce. To dan haka wannan musiba da take tunkaro mu in bumi batsi, wannan da kuke gani Boko Haram kin da kuka rena ko yanda Julani ya zama shugaban kasa a Syria, in 'yan Najeriya ba su sake politics kinsu ba, ba su sake siyasar su ba ta gida, wannan ta corruption kin nan da cin hanci, waɗansu waɗanda su ne informers kin ma na 'yan Boko Haram ko na 'yan ta'addan 'yan bandit kin daga cikin gwamnatin akwai su, wanda Murtala Asadan ya ce a kai shi hal kotu in suna so, duk wani wanda ya zarga a cikin ko senators ne ko governors ne ko wane ne, ce a kai shi kotu. Amma ba wanda ya ɗauki challenge kin da Murtala Asada yi. Amma kai wani jahili sai ka ga ya fito shi wai dan Najeriya ne, wai kishin Najeriya yake. Na yi magana wai a wai ba za ka je ba, wai kai dan Niger ne kai magana a saman Niger. Ka ji da Allah. To wannan kwakwalen haka da wanda suka yi jami'a da wanda ba su yi jami'a ba da mamun da waɗanda suka yi karatun na addini ko na bokon, kwakwalen 'yan Afirka haka suke, shugabannin namu haka suke, mamun haka suke. To ina za dan mine ya za ku huta daga bauta? Kai da kake musu yaƙin ma kawai sai ka gaji ka shafa ma kanka lahiya. Allah ya ji kan Sardauna, haka Sardaunan Sakkwato ya hudi. Sardauna Bahago dan Hassan ba, haka ya hudi. Muhammadu Raba, Ahmadu Raba Sardauna, cewa shi dan Afirka ya ce kai dan Najeriya ma ke. To in ka ce dan Najeriya duka sample ne dai ka ɗauka na dan Afirka ne. Duk ba haka muke shan wahala ko a Niger kin ba haka ba ne. Kai kana gwagwarmayar ne wani ma iya ya kalka, to ya za ka yi da kanka? Za ka yi daidai kawai dan Allah ya baka lada. Amma wani abin dan Afirka ba gane shi ba zai. To shine Sardauna ya ce shi dan Afirka kana mishi yaƙi shi kuma iya yaƙa. Ya ce yanda za ka yi ka yaƙe abin da yake ci mishi tuwo a tukunya kuma hallo ka yaƙe shi. Dan haka za mu yaƙe ku. Waɗannan jahilan waɗanda suke comment na zagi da wani waye, kai ta zagin ka. To sai ka alhamdulillah sai ka samu wani bi shi kadai ne, wani shi kullun shi kadai zai huto ta zage zagen shi. Amma duka diya suna sa albarka, suna sa alheri. Duk wanda suke mu addu'a ta alheri Allah ya muku hiye da haka nan. Wanda suke ta sharri, to sharrin ka da kake yi zai bi ka kai. To Allah ka sa mu dace. Dan haka to wannan kwakwalwar 'yan Afirka kenan. Wannan Boko Haram in 'yan Najeriya ba su tashi ba su kai tsayin daka, wallahi nake gaya muku, Ko ba ma duniyar wannan, za ku ce Alhaji Bubakar Musa Garba ya hudi. Yanda aka yi a Syria, in Najeriya ba su tashi ba, Boko Haram sai ta yi iko a Najeriya. Tura za su kawo Boko Haram da ƙarfi, duk intellectual kinku a kakkashe su. Duk malaman waɗannan wanda suka hau mambari suna wa'azin ƙasa waye waye, duk a gama da su. In ya so 'yan Boko Haram su zo su ce shekara nawa mun gaya muku sai mun zo. Kuna wasa ko? Ai su sun san da suwa suke tafiya. Larabawa, Saudi Arabia, Qatar, wane ne, Emirat da wani su sace zinariyoyin duk da akwai a Afirka. Emirat duka mutane nawa ne Emirat? Emirat ba su wuce ba 700 people. Yawanci duka laborers ne, duka laborori ne suka tafi can. Duka ba su wuce 700 person ba. Wannan Dubai kin da wani waye. Ina ake zuwa sayan zinariya? Ina kuɗi ba ƙasa inda aka yi building building a nan, ya aka yi, ina suka samu kuɗin wannan, daga ina ne? Ba ku tambayar kanku? Ba ku tambayar kanku? To wannan shine hare-haren wannan duka da ake mumu. Ba za a bar ku ba ku zamana lafiya, kuma ba za a bar ku ba ku yi arziki. Da aka kare, bayan an zo aka shiga cikin haraka ta aka kawo demokradiyya, suka zo suka kawo muku haraka na gashi da suna programme d'ajustement structurel, wanda shine ne ta magana a game da harka ta Bankin Duniya nayi, a game da wannan IMF nayi, shine FMI, shine ko IMF, tunda masu bibiya ta akwai masu English, akwai masu French, ko ba haka ba? Akwai masu Hausa, akwai masu wannan. To ga ababen da suke faruwa, ba za ku yi arziki ba. Bashin wannan da ake baku dan kakku za su dabaibaye ku ne, su sa ku duk kamfanonin ku ku yi wannan privatizing kinsu, ku maida su. A Niger da ba muna da kamfaninnika ba, su Illeri, su Sonara, su wane ne? Bayan conference ya aka yi? Duk kamfaninnikan mu da suka yi saura, su Sonitel kin wannan, me ya kashe su? Aka kawo muku su Sahelcom, su wani, duk aka yi komin mu aka yi privatize kin shi. Lakwal kin mu ta gurɓace tun daga bayan conference, aka sa mu cikin program kin wannan da Banque Mondiale. To har yanzu duk ƙasashen Afirka wannan da Banque Mondiale suke aiki da FMI, to hal abada ba za ku samu ba economy forte, ba za ku taɓa ba ci gaba, ba za ku taɓa ci gaba. Wannan gaskiya ce mu muke faɗi muku, kuma wannan fashin baki ne wanda ba wai kowa bane zai zo a yarka yin shi, wanda kawai mu yanzu kawai na abi yarima a sha kiɗa ne ake yi. To don ka wannan matsala ta ta'addanci, in 'yan Afirka ba su haɗa kansu ba, to wannan kamar wannan Conférence de Berlin kin ce ake so a sake, tunda waccan akwai wanda aka ba filaye sun musu yawa, kuma an gani ga talauci yayi yawa, amma ƙasashen su da kwai arziki, dole za a rarraba su, a sa muku problème ethnique kamar yanzu yanda ake yin shi. A ɗauko wa'ancan a ce ku buzaye ne daban kuke da wa'annan, ku hulani ne daban kuke da wa'annan. Haka za su yi su rarraba ku, haka za su yi a ce ku hulani an yi marginalization ku, ku je ku nemi hakkin ku. A kawo musu Laraba in musulmi ne, a ce ku sa musu aqida. Dan mi da ake cewa wannan les jihadistes là sai musulmi suke kai mahari? Dan mi a Najeriya ba su zuwa kudu? To kuɗin ce ake so, wannan Biyafara ce ake so a sake a Najeriya. Waɗanda suka yi Biyafara suka yi failing, to yanzu Biyafara za su yi. Arewa su kawo muku yan Boko Haram su yi ikon kun so can kudu su gyara ta, su gyaggyara komai da komai da Krista a kakkama musu. Wannan matsalar ku ta wani addini ku kuka ce kun saya ko, to ku je za mu kawo muku Boko Haram, ku je can za su kawo muku aqida. Boko Haram sun ce da awace suke ta sunna wal jihad wal waye kaza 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 kaza. To tunda ana karanta musu ayoyi suna kuka, wanda irin wannan abin ya tafi da irin wannan aqida tashi, shi ahlus sunnati ne, waye waye kaza kaza, zai bi su. To wannan haka ne abin da ke faruwa a ban kasa. In 'yan Afirka ba su tashi ba ko, to duka wannan phenomenon kin nan shi zai rugurguza duk waɗannan ƙasashen. Na gaya muku a cikin a bisa kan bombu muke a zamani. To amma ɗan Afirka ina, sai a hankali, sai a hankali. To Christopher Musa hutu ya yi magana da ya tafi Maiduguri. Bayan ya yi magana ne shi wannan ɗan ta'addan ya maida mishi murtani. Kuma wayansu kullum suna condemning kin Christopher. Christopher bai da laifi, matsala ce ta siyasa a Najeriya. A duka ƙasashen mu matsalar siyasa ce. Matsala ce ta siyasa. C'est un manque de volonté politique dans nos États, ba wani abu ba. Ba mu da institution, ba mu da ƙwararrun 'yan siyasa, ko kuma 'yan siyasar mu corrupted ne, corruption ta yi yawa, injustice ta yi yawa, duk ita take ka ta'addanci, inégalité sociale, talauci ya addabi mutane. Dan me ba za a yi ta'addanci ba? Dan ya za ku yi maganin shi? Dan ƙasa bai san ba menene hakkin shi a bisa hakkin ƙasa a saman shi, tunda ƙasar ma bata bashi hakkin shi ba. Me zai sa in wani ya mishi tayi na ta'addanci ba zai amsa ba? To sai mu maganin waɗannan duka ababe. Malamai kuma wannan abu na rikici na aƙida da wani mi su daina shi. Wannan ba shi bane a gaban ku. Ku tashi yanzu ga ƙalubale na Boko Haram. Shine ayan Boko Haram ke ai ya hudi ai. Yace wannan malamai ci ku za mu fara yanka, ai ya hudi ai. Yace da talakawan da malaman da 'yan gwamnatin, yace duk ku za mu yanka.
Kuma ba wasa ba suke, da gaske suke. Ku zamana nan. Ku zamana kuna can wa'azin ƙasa, wa'azin mata, waye ta na sunna, waye waye kaza kaza. Ku je ku zamana. Wannan Jolani kaɗai ya ishe ku darasi. Jolani suwa suka kama mishi? Amurka da Turki da Isra'ila da Saudi Arabia da Qatar da duk waɗannan ƙasashe na Laraba mana hukin wannan. Waɗanda zaka ji malaman da suka je suka yi karatu a ƙasashen Laraba nan, ba za ka taɓa jin sun taɓa wannan matsala. Ta suke ahalas sunna ne, ahalas sunna ne, wai ahalas sunna. To duka kenan ahalas sunna, ku an ɗauke ka an ce ku ƴan alƙa'ida ne, ku ƴan ta'adda ne. Wa'ancan waɗanda su ne yau suke cara suke kare hakkin musulmi a duniya, an ce muku aqida su batta da kyau, aqida kake bauta ma, a ƴan shi'a ne, ƴan shi'a ne, bai da aqida mai kyau, bai da aqida mai kyau. Abin da aka koya musu a jami'a ne, aqidar da aka sa musu aka ita ce suke koya kuma mabiyansu, saboda irin wannan abin in an taɓa wannan suke zagin mutane. Ku zamna da sunan sunna ce kuke, waye kuke, na rantsi da Allah in dai kuka zamna ko ba ku tashi ba, wannan Boko Haram sai sun zo sun yi iko a nan ƙasar ta Najeriya in ba ku tashi ba. Taw yanzu mu koma a can Burkina Faso. Burkina Faso bayan Kaftan Traore ya dawo, ba ka tafi Rasha ba, kai ka je kaza kaza, to shikenan. Su waɗannan imperialist kin suka ce to bari ga response kin da za mu baka. Ƴan ta'adda suka shirya su da kyau, suka ce ku tahi ku kai hari. Suka kai, kamar response ce suka ba da. Kuma suna da waɗanda suke musu communication da saura, ya dai journalist na ƴan ta'adda waɗanda daga an yi wani abu su suke ba ƴan ta'addar ransanyaman da sauransu, kuma duka suna kewaye a cikin ƙasashen mu. Nan ƙasashen wannan na Afirka duka da kuka sani, Najeriya ce, AES kin ne, ina ne, dukkan su akwai agent kin su, mu gaya muku miki. Duk akwai su, ƴan leƙon asirin su da saura suna cikin waɗansu gwamnati gwamnati ma da duka les ofisin namu na waɗannan duka suna ciki. To bakin mutum sai a hankali, nasara da abin da ya hudi a saman baki wa iya da gaskiya fa. Kuma baki yaƙi ne kawai za ka yi, kai dai kai jihadi ne, amma ba dai ba dan wani abun ma da za ka hudi ma za su riƙa gane ko su yi amfani da shi. To Allah ka samu dace. To don haka wannan shine kamar harin da aka kai na Jibo, amma daga baya su ma Burkina Faso ai sun dawo sun maida martani, sun maida musu martani, sun kashe goggo wannan gungu da dama na 'yan ta'adda, sun kashe su, sun kashe gungu da dama na 'yan ta'adda, sun kakkashe. To 'yan ta'adda sun kai sun musu ɓanna da yawa a nan Burkina Faso. To yanzu gashi AES kin wannan da ake so a zo a yi haɗin kai, 'yan Afirikan su suke so su kama AES kin matsala. Ka kama sai yawo ce, ka kama Union African ne, duka su Union African da sai yawo dama na Turawa ne. Baƙaƙen kawai je kana yi ka ne. In ka zo gurin taron su, duk nasarin su ne suke decision maker, su suke yin duk wani decision, su ne suke ɗaukan decision. Duk wata decision su ne decision maker. To bakin mutum kawai sai a hankali. Har yanzu senometer nasaru suna gani, kuma wannan tun colonization kin da aka ma baki, an yi colonize kin esprit kin shi. Kaga duk irin karatun da baki zai iya da yan esprit d'infériorité devant un blanc, daga ya zo gaban wannan nasari iya karkarwa. Duka shugabannin mu tsoron nasarin nan suke. Allah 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 ya taimaka. To wannan shine, wannan response ce suka ba shi Ibrahim Traore saboda ya tafi gurin wannan taron na Putin. Kuma yaƙin duniya na biyu ya ci shi? Rasha ta ci shi. America a ƙarshen yaƙi ta zo. Abinda kawai ake cewa America ta ci yaƙi, wannan bombikin kawai da ta jefa Nagasaki da Hiroshima, shikenan kawai duniya ta shiga tsoronta. To aka zo aka yi gata da suna, aka yi United Nation a 1945. Ai after World War One, bayan yaƙin duniya na ɗaya, akwai League of Nations, wanda waɗanda suka ci yaƙi su ne a lokacin aka ɗauko cikin League of Nations, su ne kamar ka ɗauka America da ita da Rasha da Ingila. Aka zo bayan wannan League of Nations kin ta rushe, a fure aka zo aka yi United Nation. United Nation na waye? Duka nasu ne. Dan Afirka kai kallo ka ishi mutane. Mali ba ta kai ba ƙara cewa Faranshi take bayan ta'addanci, waye zai diba wannan file kin nasu? A bisa kan diplomasi dan Afirka ba ma considering kinka. Ba wani wanda yake ya kula da kai, ka je kai ta ihunka kawai, sun ɗauke ka kamar rabin mutum. Yanzu shekaran jiya ne a Faranshi aka ce an hudda wannan abu na bakin mutum kamar shi ba kamar daidai ba ke da sauran 'yan adam. Amma duk wannan tsawon lokaci da aka yi, aka ce an bar esclavage, an bar colonization, a bisa kan dokar Faranshi kai baki da kai da nasara ba ɗaya ba kuke. Ba ɗaya ba kuke. Kuma a yanzu za su gwada maka ba ɗayan ba kuke, tunda za su yi amfani da kai ka zo ka kashe ɗan uwanka. Nasaru kun ga yanzu ana irin ta'addancin da ake yi, wani ya je ya riƙa kashe ɗan uwan shi. Yanzu ku diba yanzu aka ɗauki Hulani, saboda an san a Afirka Hulani wannan ethnic group ne wanda take da yawa a Afirka. Kenan ana so a kashe Afirka, a fara kashe ethnic group kinku, a kashe bugaje, a kashe Hulani, a kashe duk wani wannan bare bari da sauransu. Shikenan Afirka ta watse, da kanku ne kuke kashe kanku.
Shi nasara ba sai ya zo biya man ɗan Afirka yaƙi. Laraba ta wurin kai gare su, su dole sai an riƙa jefa musu bama bamai. Ƴan Afirka suka ce a'a, su wannan tunda kamar dabbobi ne kawai, ku ba su makamai, ku sa musu aƙida, ku Larabawa tunda in masu bin addini ne ku sa musu, ku ce kaza, in suka mutu za su shiga aljanna. Shikenan, bakin mutum ne wa. Eh, kamar dabba ce, ka ɗauke ta ka koya mata abubuwa, in ka bata shikenan, ba za ta tsaya ba ta yi amfani da kwakwalwarta. In addini kake, Allah ya ce maka ka riƙa aiki da hankalinka. Sai ka ji wasu malamai sun ce a wayannan yan boko ne wai, sai ka ji wai ana cewa wai addini, wai za a fanci addini da hankali. A ni Allah ya ce maka afala ta'qiluna, ba kwa hankalta? Ha, Allah da ya sabko Qur'ani ga masu hankali ya sabko ta, ba jahilai ba ko wanda ba su nazari. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Ko ba haka ba ne? To dan Afirka, kai ka rasa menene, da wanda yake malami ne da wani dakuta ne na waye, kaga in kaga ana wa'insu irin ababe sai abin ya baka haushi. To nasaru dole su mallake mu, sai a hankali. Dan Afirka sai a hankali kawai. Ban san ba yaushe za mu huta daga cikin wannan kangi gaskiya. To yanzu da kanmu ne muke kashe kanmu. Ka diba ga yadda Hulani su kashe wa'ansu ƴan uwansu, su ma wa'ancan su kashe. Yanzu aka huddo makirci iri iri. Da akwai wata mata da take hutuwa wai a hoko ko wace ce ake ce mata, tana ta abubuwa har da wai tana live take yi na TikTok ko na menene, wai na kishin Hausawa na waye, wai Hausawa su je su riƙa kashe Hulani. To tsaka bahulla ce, in ka kashe bahulla ce ka kashe dan uwanka. Kai bahulla ce da kashe bahaushe ka kashe dan uwanka. Da Hulani da bahaushe duka waɗannan kabilan ku guri guda kuke. Me yayi bahulla ce, me yayi bahaushe? Ha? To yau nasaru sun zo sun tarwatsa mu, sun sa mu gaba da juna, muna kashe junanmu. Laraba su zo, na gani a cikin wani bidiyo aka turo mini, ana ba su littattafai ana koya musu. Ba na gaya muku ba, Laraba tun yaushe wai ne ta fashin bakin wannan. Akwai Laraba da suke zawa yan gungu wanda ba su kai wani abu ba, daga sun ga jalhwata sun zo sun ce musu to ana al sunnati wal jama'a, waye sun shikenan. To eh, ku ai Allah ya ce jihadi ne, wa qatiluhum, ku kashe su, hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi, waye haka za su yi ta ka musu. Ha, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ku kashe su kafirai ne, suna aiki da hukunci na demokradiyya, ku kashe su kafirai ne. To haka ake ba su wa'annan irin wa'annan fatawoyi da wa'ansu hadisai da za a kawo musu. Ha, umirta an uqatilun nas, ha, an umarci manzon Allah ya ki mutane har sai sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi, fa iza fa'alu zalika asamu minni, ha, bi amwalihim wa dam'ihim illa bi haqqil islam, waye kaza, haka za a yi ta kawo musu. To kun gani, fashin baki ne muke mu kawo muku na addinin. In kai malami ne aka maka ayat Qur'ani, aka maka hadisi, bakin shi kenan. In kai malami ne, to miye malamin takal? Aka maka Qur'ani, aka maka hadisi, ka aka maka duk wasu littafai da za a sa maka wasu aqidu wanda baka sani ba, siyasa ce ma aka sa maka. Ka ɗauko wani littafi na shekara 700 800, littafin ilimi za mu karanta, waye waye da waye suka yi kaza a lokacin waye waye. An huce wannan lokacin, yanzu wani sabon karni ne aka shiga. Amma kai kana karni na 800 900, yo ina za ku waye? Ina ne wanda saru ko da Laraba ba za su mallake ku ba? To dan abu duka duk inda ka dora tun daga esclavage da aka mushe sa muke da wannan esprit d'infériorité kin, mun gaza évoluer, mun gaza kirkira wani abu da kanmu. Ya aka yi suka zo suka kama mu suka yi esclavage zai mu? Ya aka yi suka colonize mu? To ta kaka za mu yanzu kan mu yarda? Kai, Allah ka sauka, Allah kama mu. To wannan shine ababen da suke faruwa. To yanzu wannan alliance kin kuma da aka yi, ita wannan alliance kin ta AES, yanzu makiya suna nan suna nema sai sun rugurguza alliance kin ta AES. Kamar yadda nace, ba za su taɓa bar mu, za su yi ƙoƙari su ga duk yanda suka tarwatsa ita wannan alliance kin ta AES kin nan. Kuma suna nan suna aiki tukuru, kuma suna da mutanen su a cikin ƙasashen mu. Haka Macron ya faɗi, ya ce muna da mutanen mu, ya ce a cikin ƙasashen su. Kuma ba kun ji ba Lecointre abin da ya faɗi, General Lecointre, wani babban general na Faransa, ya ce za su dawo Afirka, ya ce nan da shekara 10. Na ce in ba a yi hankali ba za a kai shekara 10 za su dawo ba. A yanda na ga kwakwalen mutanen mu no soi-disant intellectuel, masu sunan cewa masana, yanzu gashi nan rabe-raben kai yanzu da suke nema ko a cikin AES kin a zo a kawo shi. Ina bibiyar duka al'amuran da nake gani, kuma daman na yi magana a can baya, na yi fashin baki. Muna son haɗin kai a Afirka in dai muna so mu ci galaba ga nasaru. AES kinan da aka kirkiro ta a yanzu, inda 'yan Afirkan sun san ciwon kansu, da yanzu muta ƙasa nawa ta shiga AES kin? Kusan shekara yanzu guda da aka yi AES kin, da ƙasashe nawa suka biyo suka ce babu ruwansu da Turawa? Benin yanzu ga ta ana an kai mata hare-hare, wanda horanshin tana nan aka kai mata hare-hare, kuma horanshin su suka bada information su ba 'yan ta'adda a lokacin, su ce ga sojoji ko lokacin suna kwana ko lokacin gashi sun shagala da wani abu, sai su ce to a yanzu c'est le moment opportun, il faut aller les attaquer.
Et jusqu'à présent, les Béninois, ils n'arrivent pas à comprendre ce jeu-là. Hein? Que leur mal là, c'est la France. Amma il continue à accuser l'AES. Matsala Burkina ce da Niger, inda Niger bata fita ba daga cikin wannan abin da suka yi partenariat kin na kamar wani abin ne accord de défense tsakanin Niger da ita da Benin, da haka bata samu Benin ba, kaza kaza kaza. Ku kuna tare da barawo kuma ku ce ba za a muku ba sata. Kun kafuran shi. To ya za a yi su NIS su tahiya da ku? Bai yiwuwa su tahiya da ku. Ha? Bai yiwuwa su tahiya da ku. Kun ki korar horon shi, kun ce ai su ma AES suna aiki da Rasha. Wai haka yan Benin suke wadi. To don muna da matsala mu 'yan Afirka. Ba wani wanda zai zo hoye assurer kin sécurité kin mu, ko 'yan Rasha ko 'yan horon shi ko 'yan Amurka, in mu ba mu tashi ba da kanmu. Wannan ina gaya muku ka'ida ce. Mun ce wai a révolution muke, indépendance ko muke nema ta kirki, la vraie indépendance. To dole ne ba za ka samu indépendance ba sai ka samu indépendance sur le plan sécuritaire, sur le plan économique. In baka da shi, to kaka zancen wani indépendance, wani waye waye kawai. Har yanzu kana nan kai dai modern slave ne. Eh, c'est un esclave moderne kawai, c'est tout. Et c'est une autre forme d'esclavage kawai aka kawo muku. Et c'est ça l'impérialisme. Wannan shine impérialisme kin, abin da duka 'yan Afirka suke yi. In ka bi nasaru su dan baka 'yan kuɗaɗe, kai kaɗai ka sace kuɗin gwamnati, talaka su ta wahala. Ku dai ba za ku ji rayuwa mai daɗi. Ɗan Afirka dai ba za ka rayu ba da kyau. Za a sayi shugabanninku, a ɗauki mutane da les plus grands criminels a ɗora su, su ne shugabanninku. Ko za a ɗauki jahilai su ne za a ɗora su ne a gaban al'amura na ƙasa. Waɗanda ba su da moral ko guda, waɗanda ba su san komai ba, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da al'umma, sai a kasa a ce su ne shugabanni. To ya za ku yi ku ci gaba? Bai yiwuwa. Y a problème. Bai yiwuwa. To AES kin ana nan ana ta aiki, nasaru, faranshi da baƙaƙen waɗanda suke son harkar ta demokrasi da sauransu. Kun ga Mali yanzu suna nan suna ta zanga-zanga bisa kan a maido demokrasi. Bayan shekaran jiya aka ƙwace wannan, suka kwato Kidal, amma yanzu suna so a koma su haɗa kai da Algeria. Algeria ta yi infiltré kin Mali, Faranshi ta yi infiltré kin Mali, akwai matsala. Ba yau ba na ce muku ban na so in shiga cikin wannan, amma yanzu guri ne ya zo dole dan mu waye ma mutane kai, saboda su ma sun fara shigowa ababe da dama. Su ma yanzu 'yan Mali na ga waɗansu activists kinsu sun huto suna a wai problème wane ne a Niger, akwai matsala, ya kamata tsohon shugaban ƙasa. Me yasa ku a ciki? Lokacin da aka yi abin Choguel ba ca ba ne 'yan Niger kar ku sa bakin ku. Tsakani da Allah, na ce ban na so in shiga cikin siyasar su. To me yasa ku kuma cikin? To kun gani Niger ta ce a 'yan Niger kun ga ba su da wannan katsalanda, alhamdulillahi, kamar su shiga siyasar Mali ko ta Burkina. Me amma yanzu 'yan Mali daga can suna shigowa. Yanzu suna neman wata abubuwa kuma na a bisa kan yanzu sun koma ma wanga tsohon shugaban ƙasa bawan Allah na Mahamadou Issoufou. Su Mahamadou Issoufou ko su Bazoum ko tsahin shugabanninmu a bisa kan harka na siyasa, na yi critiquer irin siyasa da suka yi da sakakin da suka yi, amma duk da haka shugabannin ƙasa ne waɗanda kuma hallo su ma inda ba su yi contribuer ba, da ko Niger kin ba mu da kwanciyar hankali kamar yadda Mali kin suke cikin tashin hankali na siyasa. Amma duk waɗannan tsahin 'yan siyasa namu, ka kama mun shi Mahamadou Issoufou kanshi, da Mamman Usman da Salu, sun zama lattijawa, ba su shigo ba cikin abu, suna contribuer bakin gwargwado d'une façon ou d'une autre pour la bonne marche de cette révolution. Wani ba zai yarda ba da ni, wani zai ce a ka ɗarme musu gindi ko kaza, waɗanda suke da ba ni da baƙin cikin kowa na Niger. Ni ina son duka Afirka mu haɗa kanmu don mu ci gaba. A yanzu on n'a pas besoin donc de la division ou bien d'une tension quelconque. Abin da muke so, muna son haɗin kai ne don mu ci gaba. Don mu ci gaba. Mais dans le passé kowa ya sani na yi critiquer kin irin siyasar su da suka yi tare da turawan wa'annan. Kawo sojoji base base militaire aka kamo mu. Na yi critiquer kin tsohon shugaban ƙasa a bisa kan wannan sakaki da aka yi. Amma su wa'annan uzurin da nake ba su duka kwakwalan su, yawanci tsahin duka abubuwan magabatanmu suna tsoron nasarin nan ne. Tsoron su ne suke kamar mi. Ba wai suna so ba ne. Tsoron su suke yi. To wannan shine matsalar yanzu da muke cewa wannan sai an yi décolonisation mentale kin nan. Décolonisation kin nan ta kwakwale ita ce yanzu mu muke ta gwagwarmayar wannan a abin ne. To na ga déjà har wani audio aka turo mini. Wani wanda ake cewa ko doyen panafricain ne ko me, wani ɗan Mali. Iya ta critiquer kin tsohon shugaban ƙasa. Iya cewa wai shine matsalar AES, shine matsalar waye. C'est pas bon. To kun ga kenan déjà an fara samun abubuwa iri-iri. 'Yan Mali su zargi 'yan Burkina, 'yan Burkina su zargi 'yan Mali, ainsi de suite, haka ake yi. Lokacin da Choguel Aka hudda shi daga cikin gwamnati. Choguel ma iya da mabiya. Kuma hallo akwai wannan Musa Marakin da suke cewa tsohon premier minister ne shi ma, ina ga ko lokacin IBK ne ko menene. Kuma ga Iyad Ag Ghali, ga wancan gashi da suna Imam Dicko, wanda movement kinsu na Mali daban yake da na Niger, wanda da civil da militaire ne su suka je suka yi kudeta tare, suka yi, sun yi pacte sun yi abubuwan su, aka zo aka yi assise kafin Niger ta yi. Mu kuma nace to dole ne mu diba erreur kin da Mali ta yi dan mu kan mu shiga ciki. To yanzu kun ga ba a yi ba wani fédération, ana wannan rikici. Confédération kima ba a tsaya ba a zamanar da ita da kyau. Kowa intérêt kin shi yake ya nemi ya défendre da sauransu. To in aka zo aka ce kawai katsam guda a zo a shiga fédération, fédération ki ina za ta yi? Dan le passé ba an yi tenter ba fédération, est-ce que yayi réussir? Kwakwalen na 'yan Afirka har yanzu wankin kwakwale ne kamata mu yi na shekaru da shekaru kafin a zo a yi penser ma ga wani confédération ko fédération, in dai ga bakin mutum ne. Dan le passé waɗanda les années post-colonial waɗannan gashi da suna an yi tenter kin irin waɗannan a yi fédération kin, ina ta tahi? Ta yi marché. Waɗancan kuma mutane ne waɗanda sun yi 'yan kishin Afirka ne ma na ƙololuwa, kamar su Kwame Nkrumah, ha, kamar su Ahmed Sekou Touré, ha, kamar su Gamal Abdel Nasser, ha, kamar irin su Yakubu Gowon, ha. Waɗannan duka sun yi neman a yi yunkurin a yi wannan Pan-Africanism kin ne. Kwame Nkrumah tun lokacin da iya Ingila ya ta yi karatu suka gamu da Abubakar Tafawa Balewa, a nan suka gamu, sun san juna, suke maganganu yadda ya za a yi a haɗa kan 'yan Afirka. To amma 'yan ƙasar su suka yaƙe su, musamman Kwame Nkrumah, 'yan ƙasar shi suka yaƙe shi. Ya yi balaguro suka hambare shi, suka mishi kudeta, ya tafi China. Yawanci dama a wancan lokaci haka aka yi ta kudeta. Haka shi ma Kadafi, to a lokacin nan monarchie ne, King Idris, Sarki Idrisa, Kadafi ya zo shi ma ya hambare shi, tunda shi na Kadafi mai kyau ne, ya gyara Libya. Gamal Abdul Nasser shi ma Sarki Faruk ya tafi da shi, har lokacin da Allah shi ma mishi cikawa sakamakon bugun zuciya na takaici na Larabawa waɗannan 'yan Egypt da ba su gane manufar shi ba. Wanda shi ne kwato musu Canal de Suez, Suez Canal da aka samu matsala, Ingila da ita da Faranshi da Isra'ila suka yi siege kin shi wannan Suez Canal kin, suka ce za su amshe shi. Sai da America ta fito ta yi magana. A lokacin nan America ta musu tsawa, ta ce a hirkinku ku huta daga nan. A lokacin nan Gamal Abdel Nasser ya zama hero, ya zama wani hero a Egypt, saboda ya kwato Canal de Suez, ya yi nationaliser kin shi. To Canal de Suez kin dan horon shi, shi ya gina shi. To amma tunda dai ai bisa kan territoire kin Egypt yake, na Egypt ne. Kamar yadda aka yi problem na Panama Canal kin Panama wanda Trump ya ce zai amshi. Tunda shi kuma canal na Panama gashi da suna, Allah ji kan, me ake cewa? To amma an ce wayannan ba ce Allah ji kansu ko? To Allah shi ne yake sa wuta, shi yake sa aljanna. Ba wanda yake da kikin wuta ko aljanna. Gashi da suna Jimmy Carter, tunda mutum ne wanda ya yi ƙoƙari ya kawo kwanciyar hankali a duniya. Shi Jimmy Carter shi ya ba Panama Canal kin nan, 'yan Amurka su suka gina shi. Yanzu Trump ya ce zai ƙwace shi. To wannan kuɗi ba ku gani waɗannan su 'yan gwagwarmaya da suka yi ta yi. Kwame Nkrumah ya zo a lokacin nan bayan independence, tunda Ghana ta riga duka ƙasashen Afirka samun independence. 1957 Ghana ta sami independence. Sauran ƙasashe duka sai 1960 suka samu. Algeria ita sai 1962 ma, sai 1962 wanda Mali ta kama musu da sauran ƙasashe na Afirka suka sami independence kinsu da su Africa du Sud, ha, South Africa. To kun gani, Nigeria su ma da kusan lokaci ɗaya kamata Ingila ta ba su independence da ita da Ghana. Sai Abubakar wannan, sai Sardaunan Sokoto Ahmadu Raba sai ya ce a'a, na Najeriya a dakata, saboda 'yan arewa a lokacin ba su da masu ilimi. In aka ba da independence, ya ce 'yan Ibo Ibon wannan su ne za su ƙwace mulkin mu Najeriya da su da Yarabawa, saboda su ne suka yi karatu. Tunda a lokacin nan shi a gashi da suna Akintola da su Awolowo duka sun yi karatu. Awolowo iya da gashi da suna PhD, shi ma gashi da suna Nnamdi Azikiwe, wanda shine farkon president na Najeriya na jeka na yika. Nnamdi Azikiwe shi ma yayi karatu a America. Dokuta ne. To dokuta ne kuma hallo gashi da suna lauya ne. Shi kuma gashi da suna Awolowo economist ne. Shi yasa ma shi ne ya kirkiro naira da ideas kin Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya sa shi naira. To naira bata da ƙarfi, amma Najeriya yanzu economy kinta a duka Afirka wahi Najeriya economy. To amma yanzu Sefa an gaza huta daga sefa renon horon shi. Ya za ku yi ku samu wani economy mai ƙarfi? Ya za ku yi ku samu? To talmake ƙwaƙwalwa an wanke ta, tsoro ake yi, ana tsoro a rasa yadda za a yi. Naira ƙarfi gare ta. To amma ya aka yi economy kin Najeriya duka yi duka wani economy kin Afirka? Naira tana faɗuwa, amma duk da wannan in kai kuɗinka kana da money kinka, za ka iya finance kin duk wani aiki da za a maka. Lebara da za ka biya, kai kake buga kuɗinka. Aikace aikace za a yi ta muku. Economy sai tashi. Muna da duk wani abu makamashi na mu samu strong economy in Africa. To what is the problem? Manque de volonté politique. Ba mu da dirigeants waɗanda za su tsaya su kula da al'ummarsu, su ji takaici, su ga yadda sun hudo da al'ummarsu daga cikin ƙalubale da suke. Kowa kowanne aka ba wani makami na mulki, kawai shi yanda zai yi kuɗi ya gina ma 'ya'yan shi gobansu, ya je ya gine-gine, ya sace saura ya kai ƙasashen bankin duniya je aji. Duka bakaken mutane, duk shugabannin Afirka yawancin su, akasarin su haka ne. Sun bar al'ummarsu. To a yaushe ne wani ɗan Afirka, shekara nawa, a yaushe ne wai ɗan Afirka zai farka hal Afirka ta kamo waɗansu ƙasashe irin ko na Larabawa ma ba wani abu ba? To wannan confederation ba yau ba ne. Waɗanda suke the founder of Pan-Africanism kamar Kwame Nkrumah shine wanda iya cikin founder ma na Pan-Africanism. Amma kuttun zuciya ya kashe shi. Sakamakon bayan an mishi juyin mulkin nan, ya abin ne daga nan ya tahi ya nemi azil. Ahmad Sekou Toure ce ka zo Guinea, ya ce na baka ko presidency, ka zama kamar vice president, kama ko a zama Ghana wannan Guinea ta samu president guda biyu. Saboda shi Sekou Toure da shi da Kwame Nkrumah da Djibo Bakary na Niger aƙida su guda, abakan juna ne. Djibo Bakary da yake ya yaƙi Turawa, ya yaƙi irin wannan independence kin da za a ba mu ta jeka na yi ka. Djibo Bakary il a été persécuté. A Niger nawa suka san tarihin Djibo Bakary? 'Yan sawaba. Mu kakanninmu 'yan sawaba ne. Ils ont été persécutés a Tawa, Konni. Don da suke ka abin kabilanci kuma, Djibo Bakary kamar wani lattijo da na ji ya magana haka ne. Kakanninmu duka abakan su Djibo Bakary ne. A Tawa Djibo Bakary aka je aka zaɓe shi, députation kin shi da wani kuma ya zama president na assembly. Daga baya kuma aka zo aka yi zaɓe, aka yi cuku-cuku, horon shi ta yi cuku-cuku, Diori Hamani ya ci. Diori Hamani ina aka zaɓe shi? Damagaram ta ɗauko shi, Tillabéri ta ɗauko shi, a Sudura ta ɗauko shi, ko ina ɗauko shi. A yanzu ku kama mutane zancen kabilanci a Niger ko wani zancen yare. Ku je ku karanta tarihin ku daga ina ku fito. Kun ta dan ya yaƙi wannan, zai ɗauki mutum na gabas ya kai shi can yamma, zai ɗauko na yamma ya kai shi wannan. Kullum ina jinjina ma Kunce a game da haɗin kai na ƙasa da aka huddo Samariya da sauransu. Wa ya huddo su? Wa ya huddo parti État? Duka aikin Kunce ne. Tanja in yayi réussir saboda menene? Saboda Kunce. Tanja da kanshi ya ce muna yara Kunce su suke gwada mu kaza kaza kaza. To amma waɗansu yau da suke so su ka kabilanci a Niger suna ta maganganu, muna gani dai soi-disant intellectuel suna ta wani dogon shahin su a Facebook na shirme kawai da hayaniya. To irin waɗannan mutane wai su ne intellectual, sai kaga wani dokutar ne, wani waye, asara kawai. To ina ne mutane za su tafi? Ina kuke tsammani da haka za a yi wani federation, za a yi wani? A Niger ma ba mu tsaya ba muka haɗa kanmu za mu je mu yi wata confederation har a ta yi federation. Hanyar tana da tsawo fa. Wannan gaskiya ce aka ce fa maza ba'adal haqqi illa dalala. Daga kin gaskiya sai bata. Wannan analysis kin da muke muku tsada gare ta ba irin wanda za ku ji wani pan African ba ne suna muku wani waye waye kaza kaza. A za a ɗauko muku ta addinin, za a ɗauko muku ga zahiri abin da yake faruwa a faifai. To su Kwame Nkrumah sun yi échoué. Kwame Nkrumah ya ce independence kin Ghana, ya ce ba ta da mahimmanci, ya ce in ba duka Afirka ta sami independence ba. Wannan shine speech kin shi da ya ba da, famous speech na independence na Ghana da Kwame Nkrumah ya ba da, ko ba haka ba? Tau. To Sékou Touré ya ce mushi dawo, a can ya rasu a Ghana. Ya aka ce wannan ne cancer ne waye, a shi ya ce cancer kin trahison shine kashe Kwame Nkrumah. In ji Ahmad Sékou Touré, wani gwarzon namiji, gwarzon Pan-African. Ga les vrais panafricanistes wanda aka yaƙe su, waɗanda suka mutu a bisa kan aƙida ta 'yan Afirka sun yi succeeding, waɗanda su speech kinsu na revolution kin ne. Ta a can Ghana, a wannan a Guinea, Kwame Nkrumah ya mutu, sai daga baya Aka ɗauko kuma hallo corps kin shi, aka maida shi, aka yi wannan kin shi, aka maida shi Ghana, aka bashi honneur da sauransu. Gamal Abdel Nasser ya aka yi? Shi ma bayan wannan 'yan Egypt sun huto sun yi wannan abin ne kin, sun yi décevoir kin shi da ababe, shi da kanshi ya yi step down, ya resign da sauransu, ya abin ne ya yi nommé kin vice president kin shi, shine Anwar Sadat. Anwar Sadat kuma ya aka yi? Anwar Sadat tare suka ta yi aikin soji da shi da Gamal Abdel Nasser, tun suna samari tare suka yi soji. Anwar Sadat shi ma daga baya aka yi assassiné kin shi, 'yan FIS, 'yan aƙida irin ta shigen irin aƙida ta addinin na irin na su Boko Haram. Kun ga hatsarin su. Tarihi mu muke karanto muku ha, ko ina mu taɓo muku tarihin na Afirka gaba ɗayan ta, ƙasashen Laraba, Maghreb kin, Nigeria, Niger kin. Iya nan ya zo ana parade militaire, 'yan FIS suka buɗe mishi wuta, shi Anwar Sadat, saboda ya je ya yarda normalisation da Israel, wanda suka zo Camp David suka yi shi tare da gashi da suna Jimmy Carter da shi da Isaac Rabin. Isaac Rabin shi ma aka yi empoisonné kin shi, aka yi assassiné kin shi, duka aka yi assassiné kin su. Su suka yi assassinin su? Yahuda. To Confederation, Gamal Abdel Nasser ya nemi shi ma Confederation na Larabawa, ko ba haka ba? United Arab Republic shine ya je da shi da Siri suka haɗa wata alaka, daga baya Tura suka tarwatsa su. To Kadafi ya bi tafarkin shi. Kadafi ai wanda ya inspire kin shi shine Gamal Abdel Nasser. Duk aqidar Gamal Abdel Nasser ne Kadafi ya bi, na shi ma ganin haɗin kan Larabawa, shi ma yayi sake yin ai confederation ta Larabawa, ya nemi haɗin kan ƙasashen Larabawa da Libya da Syria da Egypt, abin bai yi ba. To haka Kwame Nkrumah da suka nemi su yi, aka je 'yan Mali suka nema da Senegal, aka zo a yi wannan kin federation ta Mali, ita ma suka tarwatsa ta. To kuke tsammani yanzu AES kin ma da muke yi ba za su zo su tarwatsa ta ba? Kwakwalwar mu ta yi évoluer daga wannan lokacin ko baya ta koma? Wannan ku za ku ba kanku amsa. Kwakwalwar 'yan Afirka ɗaya take da ta su Kwame Nkrumah a yanzu, ɗaya take da ta su Sekou Toure a yanzu, ɗaya take da su Gamal Abdel Nasser a yanzu. Wa'annan guda uku da na zanzana muku, sai ku bani amsa. Tau, yaƙe-yaƙe ne kuma aka yi ta sa daga baya. Yanzu Chadi da kuka gani, ita ma matsalolin da ta samu tun da independence, tambal wannan tumbal baikin nan da ya zo, shi ma ya ta kisa, ya ta kashewa waɗanda suke musulmi ne da Kirista da sauransu, ya kai iya sa mutane ana musu wani irin gobirci gobirci da ana faffasa musu fuskar su. Daga baya shi ma ya zo da shi da Goukouni Oueddei aka yi da gashi da suna Hissène Habré. Goukouni Oueddei ya hau, Hissène Habré ya yi wannan kinshi, ya hambare shi, shi ma kafin wannan. To Chad ita tunda tashi a cikin yaƙi take. To a yanzu Chad suna so su zo AES, amma wa'ansu ba sa so Chad ta zo. Wa'ansu les panafricains ina jin su, dan mi Chad za ta zo, dan mi wane ne wane ne. To Chad kin tana da alaka, Chad kafin a zo a yi wannan wani Conférence de Berlin da wani mi, Chad da Niger da Nigeria wannan da wani ɓangare na Kamaru duka cikin Kanem Borno suke. To mu je mu riƙa karanta tarihi. Chad da Niger kusan c'est presque le même peuple in ka ɗauka duka, in ka ɗauki l'est kin Niger, yawanci duka da su da 'yan Chad da ka gansu ka san wannan ne, Tubawa ne da Budumawa da sauransu da Zagawakin da sauransu dukansu. To ɗan Afirka mu tarihin mu ma ba mu sani ba. Yanzu mu koma sanin tushen mu, mu san tarihin mu, mu san abin da ya faru jiya. Shine ake cewa waiwaye adon tahiya ko. Yau kenan Kurdistuwar ne ake yi ko. Tunda fashin baki ba za ka iya shi ba baka san tarihi ba, abin da ya faru a baya. To Allah ka sa mu dace. To ana nan ana zagon ƙasa na a ga wannan confederation kin an tarwatsa ta. Annasaru akwai hannunsu a ciki, Amurka akwai hannunsu, su 'yan Rasha babu ruwansu. In si vous n'êtes pas sérieux, su babu ruwansu. Rasha ma ba za ta kama mu ba yanda aka yi asiri. Rasha tana iya cewa to babu ruwana, na tahi, ku je da ku da su wanda kuka ce kuke so ku yi tahiya da su, ku je ku yi tahiya da su. Rasha babu ruwansu. Sun taya su ba haka ba suka yi Syrie. Bashar al-Assad il a négligé son armée da sauransu, shikenan. Kuma a lokacin nan sai suka samu dama, Rasha tana cikin matsala da Ukraine, sai suka ce to c'est le bon moment, c'est le moment opportun pour attaquer la Russie. Yanzu a lokacin nan in so suka zo America da Turkey, shi kuma Erdogan il a ce rêve là ne maido dola ta Usmaniya, shi yasa yake da fiyekin shi a nan cikin Sahel, iya da fiyekin shi in ka ɗauka a Libya da sauransu. Il veut reconstituer l'Empire ottoman. Kowa da intérêt kin shi. Aka ce en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts.
A haraka ta yanayi na siyasa ta duniya babu abutaka ta fi sabilillahi. Kowa abin da zai amfana da ɗan uwan shi ne ke nema, mamaya ce. Ana ganewa? Tawo, Allah samu dace. To don haka wannan ita ce siyasar abin da ke faruwa a duniya a ban ƙasa. Confederation gunawa aka nema a yi, 'yan Afirka suka tarwatsa su. Ba a tafi ba ga federation kin. Kun gana ba ku misali na Gamal Abdel Nasser da shi da Egypt da Syria. Aka shiga yaƙi Egypt da Yemen. Laraba suka yi ca, suka ma Gamal Abdel Nasser ca. Tunda a lokacin nan sai dai monarchie héréditaire. Su suka zo suka yi combattre kamar su Gamal Abdel Nasser da su abin ne Gaddafi. Gaddafi ya kori King Idris, King Idris ma bai da lafiya, shi ma ya tafi neman lafiya a Turki, Gaddafi ya murkushe shi. To wannan abubuwan da suka faru ne a tarihi. Ta Allah ka sa mu dace. To don haka wannan confederation kin matsa au sein même de la confédération ta AES yanzu suna nan suna aiki iri-iri na neman su ga sun raba kan junansu. Suna nan kuma suna ta yi iri-iri. Mu nous on observe et on apporte notre grille de lecture. Shine ake ce ma analyse. Ni analyse nake yi. To ina mahuta? Yanzu abin da ya kamace mu, mu je har yanzu dai mu yi ta éducation, abin ne ya pour essayer de décoloniser nos esprits. Donc voilà, sai an je an yi décolonisation mentale kin nan, sai mun je an yi lavage de cerveau kin nan na wannan kwalluwar tamu da take esclave kin nan, coloniser kin nan, ita ce ya kamata yanzu de réformer nos systèmes éducatifs. Ba haka ba na ga muku? La réforme du système éducatif, kowace wannan kin ta yi aiki bisa kan wannan. Kamar yanzu mu a Nijar da aka ce za ana nan ana ta yi kullun, ana ta yi bisa kan culture kinmu, bisa kaza, duka mu tahi da wannan culture occidental kin nan, mu tahi da duka waɗannan colonisation mentale kin nan da saura zuwa gaba sannu sannu. Yanzu dai a je a ce a sai in an yi confederation dai bisa kan harka na militaire, na kaza na kaza, ainsi de suite. Daga baya pas à pas har a ga abin da zai ci gaba. Kamar yadda Ibrahim Traoré ya hudi da aka mishi wannan question kin, wani journaliste ya mishi. To na ga wasu panafricain suna condamner Ibrahim Traoré dan mi IB ya ce a c'est petit à petit. Non, il faut aller à la fédération. Non, je suis d'accord avec IB, je suis d'accord avec lui. Et kwakwalenmu, on n'est pas prêt pour une fédération maintenant. Même la confédération, sai mun ba a sannu, saboda na ga matsaloli iri-iri ga sunan suna tasowa. Muna hararo duk, muna ganin abubuwa, kuma mu iyaka grille de lecture ce muke yi, kuma mu kawo ga analyse kin mu. To wataran kuma hallo in muka wannan muka samu dama mu ce to ga shawara. Voilà. Amma a nan Niger akwai mutanen su suna ta aiki, a Burkina akwai mutanen suna ta aiki, a Mali ita c'est presque sun kusa métastase ma kawai, abubuwan sai a hankali. Amma duka suna da mutanen su. Faranshi tana da mutanenta, suna nan suna aiki kuma tukuru. 'Yan ta'adda suwa suke ba su kuɗaɗe? Faranshi. CFA kin nan in ba a rabu ba da ita, to ta'addanci ba zai ƙare ba. In ba mu samu ba mu wane kinmu, muka samu économie forte, muka samu yadda za mu yi mu riƙa contrôler kin wannan, kuma ya kasance justice sociale da sauransu an tsaya an tsaida su, ta'addanci zai wahala mu yaƙe shi. Za mu kare junanmu ne, wannan ya kashe wannan, wancan ya kashe wancan, kawai shikenan. Kawai Afirka haka ne kawai ake so ta koma. Yanzu ba an kare da Middle East ba, me ya saura? Wannan ouragan kin Afirka ne ke tunkarowa. Na ce a saman bomb muke a zamani. Wayan suna nan suna cece kuce na wani neman wani mulki, neman iko, neman waye, neman position, neman wani nomination, neman waye. Amma ba shi bai samu ciki. Kwanciyar hankalin ta 'yan Afirka ita samu wannan gwagwarmaya. Da na ga Nijar za a kai mata hari, za a yi wani mai na shiga, ba aiki na ba ne. Ba wanda ya sa ni, na sa kai na kuma bisa kan mu kawo mahuta ga 'yan ƙasashen mu waɗanda suke ils sont avertis, waɗanda da yawa alhamdulillahi daga cikin 'yan uwanmu suna bibiyar wannan fashin bakin da nake. Akwai waɗanda suke masanan ne kuma alhamdulillahi suna ƙarfafa mu gwiwa. Akwai waɗanda ma ko ba su yi ba boko suna ganewa, alhamdulillahi. To saboda su muke yi, saboda kwanciyar hankalinmu. Afirka suke so su tarwatsa. Yanzu Libya kun gani, Libya da suka kashe Gaddafi sun kai démocratie kin, Sudan sun kai démocratie, Syria sun kai démocratie, dan ta'adda suka kai. To sai mu dawo yanzu bisa kan magana ta ita wannan kin gata da suna Trump, dan ka in mance awoyi na su tahi. To Donald Trump, wannan kin shi na farko, tenure kin shi na farko da yayi mulkin shi na farko, first term kin shi da yi, ina ya fara tahiya? Saudi Arabia ya fara tahiya. A nan har yayi rawa suka bashi takobi, yayi ta ihu. Ina ruwan shi? Mi na gaya muku a zaɓen Trump? Yanzu ba na ga wasu analyst biya les panafricanistes là, ah waye Trump les adieux na ce ah, you didn't see nothing.
Eh, ba ku ga komi ba tukun. Wannan duka, this is the beginning of the end. Eh, don ba ku ga komi ba. Da yawa a lokacin da na yi analysis a game da Trump, wani zai gaya mini Trump, ni nan Amurka nake wa. Ja, shekara ta 20 a nan Amerika. Kuma siyasar Amerika, duk wani actor na cikin wanda yake Congress na Amerika nan da shekaru 20 da suka wuce diya duka na san su. Kuma kowanne zan iya gaya ma gashi state kin shi, kuma in yayi kaza ga irin aƙidar shi. To kana can Afirka, kana nan, ku yi wannan kinku analysis kinku na horon shi dai da wani waye waye. Wannan ni harka wani horon shi can ban san ta ba, wani su makuran su waye suka yi ni ban sani ba. To mu a nan miki, eh, America muke nan, kuma mun san mutanen mu, mun san sharin su, mun san inda kuma za a iya aiki da su. Eh, mun sani sarai. Eh, tunda mun san abin da wani wataran da ake duka da ake toya a Congress. To Allah ka samu dace. Trump tenuwa kin shi na farko da yi, Saudi Arabia ya fara tahiya. A can suka yi signing kin wani arms deals, wani deals da suka yi na makamai na biliyan 450. Biliyan 450. To kuma hallo yanzu da ya dawo ya ce to za su ƙara continue kin wannan haraka. Mi nace muku? Trump nace muku c'est un président transactionnel. Trump ne comprend rien de la géopolitique mondiale. Moi je vous dis ça. Ba abin da ya sani a game da siyasa ta duniya. Shi ɗan real estate developer ne, ba abin da ya sani haraka ta gidaje da gine-gine shine kawai wannan kinshi. Amma harkar siyasa da wani advisor kinshi ne dama. Me yanzu ko siyasar mu ta gida yawanci me yasa ba su da mashawarta masu kyau ne? Ba su, ils n'ont pas de conseillers. Wancan mulki na Bazoum da ya huce har wajen turuwa san conseiller ko me suke mishi conseil kin? Sai ka rasa me suke ma shugabannin, wani irin conseil ne suke ba su. To yawanci daman conseil kin da ake ba irin shugabannin mu, abin da suke so ake gaya musu. To kai kuma un vrai conseiller, ka gaya ma shugaba abin da zai cutar da shi, ko da ya mishi daɗi ko bai mishi daɗi ba. In ka gani ya ki ɗaukan conseil kinka, kai da kanka kai resign. Haka aƙidan nan Amurka take. In aka sa ka aiki kaga ka gaza yi, kai da kanka za ka yi resign. Ko ka gani kana ba da conseil kin ba a cin nasara, to kenan conseil kinka baya yi, kawai kai resign. To Afirka wani ya taɓa resign? Yanzu ga sunan su Ouattara za su yi quatre term ne, amma sai yawo ta ce daidai ne, c'est pas un coup d'état. Des coups d'état institutionnels ana yin shi partout. Ga su Biya nan, ga su Ouattara nan, ga Talon shi ma troisième terme sai ya yi shi haka, saboda shi ne aka bari a kashe yan Benin. Allah sarki, dan Afirka kenan. Allah ka samu dace. Taw ga ababen da suke faruwa kenan. Eh, to donc Trump c'est un transactionnel. Kuma Trump magana ta mutum na ƙarshe ita yake ɗauka. Eh, duk kuma wanda zai zo riƙa wasa shi iya gaya mishi ce, "Ah no, Mr. President, good, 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 okay, I like you." Haka Trump yake. Kuma wanda zai zo ba shi shawara ta ƙarshe ita zai ɗauka. Eh, to kuma administration kin shi duka a kewaye take da wanda ake ce ma Zionist. Su ne waɗanda suke masu kare Isra'ila. Ka kama gashi da suna secrétaire d'État kin mu na nan shine wannan Marco Rubio, il est d'origine cubain, dan Cuba ne, wanda ya tsani irin mutanen shi Spanish, wanda wannan kaskantacce ne shi ma, wanda sun yi ta faɗa da shi da Donald Trump. Donald Trump ya ce mishi Little Marco. Eh, to suna cikin waɗanda kuma suka tsani yawanci baƙaƙen fata. Yanzu Trump ba ya ce ba zai kori immigrant da wani waye waye kaza, amma a shekaran jiya ai kun ga 'yan Afirka du Sud Nasaru ya kawo a nan, ya ba su takardun zama na dindindin. Amma a yanzu India sun samu matsala, ya ce ambassador kin États-Unis za ta fasa ba da visa, za a sa ban, za a yi banning kin India. To ya yi banning kin su. Eh, ya yi banning kin India a yanzu ya ce. Don yanzu duk kuma wanda za su shigo nan ƙasar America kwana 30, eh, duka sai an wannan ki bako wannan za a diddibe ku da sauranku. Za Département d'État za ta yi wannan kinku. In ba kama a ce ba wanda kamar 'yan ƙasa yanzu suka ba ku wata gayyata, kamar a ce na baka gayyata ta invitation ko ni ko mutum wanda yake da green card, to wannan ils sont pas concernés quoi. Mais amma wanda zai zo da wani visa kin shi da wani mi, a'a, Trump ya ce yanzu kawai ka wuce wani kwana 30 da wani mi, ya kawo wata sabon doka ya sa. To amma akwai dokoki wanda shi da kanshi ya sani a nan baya taba su kwa. Eh, lauya sai tashi yanzu a nan Pennsylvania inda nake danne Trump ba yanda zai. To kun ga akwai institution a nan. Akwai institution a nan Amurka, ba yanda zai. A Afirka fa. To wani wannan ma zai mare ka kawai shikenan, a danne ka, a bige ka, a kai ka waye. Voilà, shine suke cewa Banana Republic sunan ga Amurka. To donc voilà. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. Yanzu Donald Trump da ya tahi a nan Muhammad bin Salman MBS ya gama haɗuwarsu da shi da Julani, kuma ya ce iya so a yahe ma Syria da wani mi a musu pardone kin wannan kin su bashin su da wani waye waye. A nan da Donald Trump ya faɗi sunan Syria, tunda duka speech kin da ya ba da ba komai ba ne, ba wani abin da ya kana geopolitics, abu ne kawai na kasuwanci na Saudi Arabia is a good state, Saudi Arabia is a kingdom of peace, wane ne wane ne, we make an arm deal of wane ne $4 billion in my first tenure, waye duka shine ta kawowa. Sun yi na $4 billion, 450 miliyar de dollars suka yi. Yanzu suka zo na sisan miliyar wajen $1 trillion. Ku diba wa. To yanzu wannan Saudi Arabia, ƙasashen da suke mutuwa na musulmi nawa suke nan a Afirka da yunwa? Saudi Arabia ta taba damuwa da ta'addanci? Ba su ba suke kirkiro shi. Abinda za su muku, za su gina muku masallatai, su ba ku littafai na aqida, wanda aqidun wannan in ba hankali su za su kawo muku Boko Haram. A ce muku sunna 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 ce. Har a nan America suna gingina masallatai. A nan America da kanta za ta ba da kuɗi ta ce aje a yi masallaci, amma na Ahlus sunna, yan wahabiya. Kuma sai a ce yan shi'a su ne yan ta'adda, amma ba wani ɗan shi'a wanda zaka ga ya ɗauki makami ya ja kashe musulmi. Ina kwakwalan mutane suke? To a yanzu shine nace ko a cikin addini aƙidin da ake ka suna shigowa. A yan Afirka shi ne za su yi maganin su. Wani zaka hana shi je Saudiya ya je karatun shi, ko je wani al'ahazar ko wani waye, za su je su yi abin su, su ɗauko aƙida kuma su kanan su yi ta faɗa tsakanin su malaman. Ba da aƙida mai kyau, wannan kar arne ne, wannan kafiri ne, wannan waye kaza kaza. To shikenan, wanda suka yi nisa sai su je su ɗauki makamai su shiga Boko Haram. In aka je aka samu Hulani wanda ba su yi karatu ba, Laraba suka zo suka ce musu kaza kaza, suka ba su aya, suka yi kaza kaza, shikenan su ce kuma gashi talauci ya dame ku kaza, ana sace muku shanu, ana waye waye, a zo a gangamu da waye. Wannan Laraba su zo, Nasaru su zo, Amurka su zo, a gangama su, a ba su kuɗaɗe ɗimbu. Kun ga ai kuɗaɗen yanzu da ake zo ana kwasowa gurin su 'yan ta'addal, ina suke samun shi? Wa ake buga kuɗin ya ba su? To in muna da monekin mu, ya za a yi 'yan ta'addal su riƙa samun wannan ƙarhin ma? Ya za a yi? To Trump yanzu kun ga Jolani da aka yi zancen Syria, kuna ga har tashi aka taba ma Trump. Ina malaman sunnan suke? Ai daga an yi zancen Saudi Arabia wani gane yake ma kamar an taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wa kore shi daga Makka? Ba Laraba ba suka kore shi? Manzon Allah ce bone tabbata ga Larabawa, wailul lil arab. Ha, ya ce kamar tsinuwa ma ka ɗauka da walakanci tabbata ga Larabawa. Ha, ya ce da wani sharri wanda yake tunkaro ku. Wannan maganar manzon Allah, abin da yake faruwa a yau ga Laraba kenan. Ana kashe Palestinian, kuna gani, ko kai ba musulmi ba ne. Ka taba jin yanzu wa'annan malaman namu sun shagalta ma da Palestine? Saboda wa? Saboda Iran take taimaka ma Palestine. Saudi Arabia bata ki ba Palestine a shahita. Saudi Arabia sai an yi liberating kinta, a samu musulmi na Allah su ɗauki galaba, kuma lokacin zai zo ƙarshen duniya in ya zo. Ba na muku eschatology ba, na ce muku wannan analysis geopolitics ta Middle East, in baka san eschatology ba to kawai za ka yi ta kama kama ne. Za ka yi ta kama kama, sai ka san wannan eschatology, ilmu akhir zaman. To wannan ilimin in kana da shi kuma sai taimaka maka a bisa kan koda analysis geopolitics ta Middle East in za ka yi. Amma in baka san shi ba za ka yi ta hayaniya. To da yake mu mun sani, muka gaya muku ga abin da Trump zai yi. Wayan suka tashi, a Trump zai ka ƙarshen yaƙin Ukraine, zai ka ƙarshen yaƙin Palestine, a waye waye. Kuma ana America yanzu suna cewa Trump yanzu ya yi abandon Israel, ƙarya ce, bai isa ba. Manyan analyst wanda kamar su Scott Ritter, wanda sai yan grand analyst nan ga wanda ya zama arm inspector na United Nation, kuma akwai su gashi da suna Jeffrey Sachs, wanda in kana neman ka san harkar siyasa ta duniya, wanda iya cikin expert, wanda ya zama conseiller Nixon a can baya, sun san siyasa ta duniya abin da take tahiya. Ta dan haka kuma America ba ta da amini, ina gaya muku, kamar yanda Kissinger ya faɗi. To be is very dangerous to be friend of America. Yace c'est très dangereux d'être l'ami de l'Amérique. Yace c'est aussi fatal d'être son ennemi. Wannan Kissinger ne faɗi haka. Ku je ku karanta, akwai wani littafin shi ko wani libirkin shi da ake cewa World Order. Ku je ku karanta shi. Ko ku je ku karanta gashi da suna Brzezinski. In ka siyasar duniya ta diplomasi ta duniya ku gane. Kuma ita diplomasi ta duniya ko geopolitics a yanzu da muke gani, un seul événement zai iya remettre en cause duk wani calcul kinka da kai. Shi yasa wata ran sai ku ga mun sake wata analysis, sai ku ce a jiya ka ce kaza, a'a yau wani abu ya faru kuma sai na sake analysis. To haka ne, ba wani abu ba ne stagné guri guda. Ko ka je ka karanta abin ka, tunda mu Afirka yawanci perroquet ne za a yi former kawai a tsaya guri guda. A'a, Siyasar duniya tana évoluer avec la succession des événements. Kenan yau aka samu succession na aka samu wani succession ta wani événement da sauransu, don ka voilà kenan sai ka gani kuma wani abin ya sake wani fashin bakin, dole sai ka dawo. To wannan shine abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Julani an gwada muku cewa 'yan ta'adda tare da Amerika suke, tare da Faranshi suke, tare da Laraba suke. Julani yanzu an zo an ce mutumin kirki ne. Trump a nan da ya zo a rufar aka tambaye shi, journalist suka ce aka kai receiver kin Julani wanda ka sa mishi miliyan 10, a Amurka ta sa mishi miliyan 10, kuma alka'idan nan su ne suka zo suka yi wannan on September suka kakkashe American. Ya za a yi kuka ce waɗannan ƴan alka'idan su ne ƴan ta'adda, su ne ya kamata a je a yaƙi Iraq, a je Afghanistan? Kuma a yau gashi ya zo shine shugaban ƙasa na Syria, kun mishi tapis rouge, kuma Trump ya ce zai gayyace shi Washington, Maison Blanche. Julani yanda ya tafi Elysee tare da Macron aka yi honorer kin shi. Kuma to su ne ai su Julani yanzu su ne fa 'yan alka'idan wannan, su ne kuma fa branch kin Boko Haram, branch kin gashi da suna waye, JNIM, Jisim, wace ce wace ce. Menene shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani ya ce? 'Yan ISWAP mi suka ce? Suka ce eta suke so su yi, za su kafa dola ne. Kuna tsammani wasa suke? Ku zamna 'yan Najeriya, malaman da kuke faɗa na aƙida, in suka yi ƙarfi ku za su fara yanka da wani sarakai da wani 'yan siyasa da wani mi. Yanda Julani haka za su kama garin. In ya so arewa ta koma a sa muku shari'a. Kamar ai Mali ba sun ɗanɗana ba lokacin nan a gawo lokacin da aka, amma 'yan Mali sun mance yanzu 'yan siyasa sun zo sun ce a'a, wannan transition kin adiba waye waye kaza kaza kaza. A Mali 2013 tele gashi nan a gaban ido na ana kamo dan Mali ana mishi bulala, wanda aka ce an same ki kin je kin samu da'ar marriage kenan kin yi zina, anan za wa'ansu a datse hannu, wa'ansu ayi kaza, wa'ansu ayi kaza, a tambaye su ce a shari'a ce aka sa, suna jin daɗi. Saudi Arabia shari'ar da ake suwa ake kashewa talakawa, shari'a ita ta shafa. Kamar yanzu a mulki ma da ake na demokradiyya, talaka shi yake zuwa kaso, wanda yake mai kuɗi ne bai zuwa kaso, wanda suka yi iko suka zalunci mutane suka kashe mutane ba inda suke zuwa. Impunity, kai sata kai komai babu damuwa. Duniyar da muke ciki musamman haka take. To Allah ka sa mu dace. To dan haka kenan wannan shine abin da yake faruwa. Alka'ida su wane ne yan gidansu? Su ne Amurkawa, su ne les Occidentaux da zaka ce, da Larabawa. Laraba su ne Emirakin nan, su ne Qatar. Qatar ƴar karamar ƙasa ce, me yasa take da wani influence? Saboda a nan duka ake kulla sharri. Saboda me puissance kin Qatar dan gaskin da gare ta ne sai wani wannan Al Jazeera. Al Jazeera lokacin nan da Bin Laden da aka yi attack nan ba ita bace aka yi kallo da sauransu, ba su ba suke manipulate kin esprit kin irin mutanen da sunan addini da sunan waye. Su yanzu baƙaƙe daga wanda suka je suka yi karatu ƙasashen Laraba, daga sun ji wani Larabci ma shikenan ya yi sai durkin su, Balarabe ne, Balarabe ne. Taw Allah ka shirye mu. To wannan shine New World Order kenan. Lokacin da aka yi attacking on September, menene George W Bush ya ce? Chai New World Order, hein? Le nouvel ordre mondial. Donc voilà, c'est avec ces nouvel ordre mondial là wannan aka yi créer duka waɗannan sauran ƙungiyoyi ƙungiyoyi na 'yan ta'adda har suka zo ga su Albagadadi. To Aljulani shi bras droit kin Albagadadi ne, second hand kin shi ne. To a yau shine shugaban Syria. Wannan kuma ya sa 'yan Boko Haram sun samu ƙarfi da 'yan ISWAP da 'yan gashi da suna JNIM da Jisim, su ma suna gani wata ran sun sami iko a Mali ko sun sami iko a ƙasashen waɗannan kamar Nigeria ko Chadi ko Niger kin ma su ce wata ran za su iya wannan. Duka yunkurin su waɗannan guraren za su ce wata ran suna da espoir sai sun je sun sami iko a nan. Haka wannan dan Boko Haram kin hudi mutane ba su ɗaukan su da muhimmanci. Kun ga abin da ya faru a Syria, ai ba su bane za su zo, nasaru ne za su zo, tunda dai su ku ne 'yan ƙasa, za mu baku intelligence, za mu kare muku, za a sa no fly zone da sauransu, kamar yadda suka ma Kadafi suka hambare shi. Syria yadda suka hambare tactic su gashi nan, amma ban mu ganewa, muna wasa da wannan Boko Haram kin. Malaman mu ko aka ma buska ba yanzu da wannan abin da ya sha musu kai, wa'azin da za a ba mutane tsoro na wuta jahannama ga a kwaɗaita maka aljanna, yau wannan duk ba laifi. Amma yanzu menene kalubalen da Afirka take fuskanta? Kai malami in kana da ilimi na addini, ya za ka zo ka riƙa fatawa da nasiha yanda za ka janyo hankalin mutane kar su shiga Boko Haram kin, yanda za a yi ƙoƙari da ilimin naka? Ku wanda ku san siyasa ko kun je kun karanta wani siyasa, contribution nawa kuke bada? Wanda suke siyasar dama mutane ne da al'umma ma bata sani ba, su ne za a ɗauko a sa gaban siyasa a ce su ne 'yan siyasa. Wanda za su yi gwagwarmayar ma na al'umma ba wanda ya damu da su. To wannan haka kwakwalwar 'yan Afirka take, kwakwalen 'yan Afirka haka yake.
To wannan shine Jolani, an gwada muku yanzu ba Jolani sunan shi ba, aka ce muku Muhammad Ashara Al-Shara. Yanzu kuma mutumin kirki ne. Wannan aqidar tashi ta tafi, dama aqidar shi da yake daman dan ya zo ne ya samu mulki, ya samu kaza kaza, shikenan kuma ya ma Saudi Arabia aiki. Wayannan yan Boko Haram duka yawanci wanda an je an koya musu Wahabiyya da sauransu, an kasa da saura, to za a ba su wata ran za su wayi gari su zama su ne masu iko. Waye za su ma aiki? Amurka da Saudi Arabia za su ma aiki. Yanzu Libya za a so wayanda yan Emirat da yan Qatar da yan waye suka biya, su ma waɗannan za su sace musu man ne da zinariya da sauransu, kuma an sa musu aƙida ta Wahabiyya NC de suite. Yanzu su ma 'yan Shi'a daga can kun gani Yemen ta yi defeating kin America, America ta gaza defeating kin Yemen. Da kansa America yanzu suka ɗauki duk waɗannan arsenal da girkin nasu, wannan besan kando kin nan, bedo kin nan da besan kande bombardier kin nan, an maido shi gida yanzu, an ce a ya dawo Yemen, sun tabuwaye su. To daga nan kuma suka ce gara a zo a yi sulhu da Iran. Yanzu suna ana tantamana da Iran da America. Kuma Iran ta jiya ba ta yau bace. Lokacin da aka je aka yi Iran Iraq, daga nan Iran ta ɗauki matakinta a game da ta ce ba saboda Isra'ila ba, saboda America. Haka Iran ta ce. Kuma a duniyar musulmi a yanzu ba wata ƙasa wadda kafirai suka sa gaba kamar Iran. Amma waɗanda suka je suka karatu ƙasashen Larabawa aka ce a nan tunda 'yan Shi'a ne aƙida su bata da kyau. Kuma Iran ko alliance ce yau mu namu na IAS, na ji daɗi da Iran ta zo a nan Niger, da Iran da Rashan wannan sai son nos alliés, amma les occidentaux là ce sont pas nos alliés. Me hankali. Taw fashin bakin da na yi yau ya yi tsawo saboda akwai magana da ya kamata da in yi, to amma tunda abin ya kai haka zan dakata. Da na so in yi magana na wannan cece kuce da na ji ana yi tsakanin ana cewa America ta dawo Niger waye, wannan dogon fashin baki ne. In na samu dama sati na sama na yi shi, akwai maganganu da dama a ciki. To Allah sa mu dace. To don haka a nan zan dakata. Abinda ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shaidan. Afirka mu farka, wallahi ƙalubale iya gaban mu. Wa'annan 'yan ta'addal in bu mu hankali ba, wallahi sai an wayi gari yanda aka yi asiri an yi shi a nan Afirka. Allah kiyaye. Amma Allah ya ce ku tashi in taya ku. Malamai ƙalubale iya gaban ku. Wannan muƙabala, wani aƙida, wani wane ne, wani harkar siyasa da malamai suka shigo, wallahi ku mai da gehe, ku tashi ku yi aiki tukuru. In ba haka ba, 'yan Boko Haram in suka zo za su yanka 'yan gwamnatin, za su yanka ku. Yanzu talaka ake yanka, lokacin ku zai zo. Ku tashi. Sai ku riƙa karanto ayoyi ba aiki da su, sai dai a je a riƙa wanda a wata mata waye waye kaza kaza, ni aqida ta wace ce, wannan aqida ce bata da kyau, aqida ake bauta ma, ana Ahlus sunnati wal jama'a, waye waye kaza kaza. Wallahi ku tashi kuma ku haɗa kanku, babu wani dan izala, babu wani dan shi'a, babu wani dan dariƙa, babu wani dan nashabandi. Ku haɗa kanku. Wannan kalubalen duka wani wanda ya shahida musulmi da ba musulmi ba duk sai ta rusa da mu in ba mu yi hankali ba. Allah haka ya faɗi, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuma ƴan ƙasashen IAS ku haɗa kanku kuma, saboda ɓaraka-ɓarakan da muke gani Niger, wani zancen wani yare da wani waye na shirme. Ƙasar ku kwanciyar hankalin ita ce arziki. Ku je ku diba Sudan, ku je ku diba ƙasashen da suka tarwatse. Wani wannan abin da kuke zawa fitina in kuka janyo ta baka sani kai za ku fara rusa. Ku diba abubuwan da suka yi ta faruwa a Rwanda a kaza. To wannan dim ya kashi kabilanci saboda wani kabila da wani waye. Wallahi ku shiga cikin taitayin ku. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe. To ina ma kowa sallama kenan, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai karo na gaba in mun gamu kenan insha Allah. Abinda muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, kuma abinda muka yi kuskure a karɓi uzurin mu, karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Wannan shine. Duk ƴan uwa masu samu addu'a Allah muku fiye da abin da kuke mu, wanda suke zagi suke ta wani abubuwan su, Allah shirye ku in masu shiryuwa ne, in kuma ba masu shiryuwa bane, to in dai duk abin da kai kake yi in dai na sharri ne kake, ƙarshen ta zai koma ma. Mu muna yi ne saboda masu ganewa, masu ganewa suna ganewa, wanda yake jahili ne mu ba dan shi ba muke. In zagi za ka yi, in mi za ka yi, ka je kai ta shafa. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.